Idan Allah ya haɗa ka da talauci, kar ka yi tsaki, kar ka ji haushin mai shi, kar ka yi sabo, kar ka rena Allah, ka zage dantse ka ce Allah na da sirri da ya kaddara haka. Manzon Allah ya ɗauko dabba ya yanka, ya ce Allah, duk al'ummata, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi har ya mutu bai taɓa layya ba, na yi masa wannan layya. Wannan ma falala ce ta talauci, in wanda ke da wadata baya cikin wannan layyar. Sunana Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu da ke hukumar Hizba da ke nan jihar Kano, Najeriya. Daga cikin saƙon da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai dan ka zama rahama ga halittar Allah gaba ɗaya. Sai kuma Allah ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abin koyin kuma kyau shine Muhammadur Rasulullahi. To manzon Allah na kowa ne, ba na Larabawa bane, ba na Turawa bane, ba na baƙaƙe bane, na kowa ne. Ba na masu kuɗi bane ba, ba na masu mulki bane ba, ba na talakawa bane, na kowa ne. Ba wanda zai maka gori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Lahab ba Quraishi ne, ba Hashimin dangi, da yake yarda da manzon Allah yanzu haka yana jahannama. Bilal baki ne dan Afirka, da ya yarda da manzon Allah yanzu haka yana aljanna insha Allah. Manzon Allah na kowa ne. To sai mu koma da Allah ta taimako mu, manzon Allah ya yi rayuwa irin ta masu mulki. Iyakacin mulkin ka zama shugaban ƙasa, to manzon Allah shi rasulun min al-mashariqi ila al-maghribi. Shi tun daga inda rana take hudowa zuwa take faɗuwa shine shugaban kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ce kai malami ne, shi wahayi ake masa, yayi rayuwar malamai. Idan kai attajiri ne, manzo Allah ya rayuwa attajirai, shine Allah ya ce wajadaka ailan, sai ce fa agana. Idan kai talaka ne kuma, manzon Allah ya yi rayuwa ta talakawa. Ya taɓa wata 3 ba a kunna abinci ba, wata ɗaya, wata 2 ba a kunna abincin da za a dafa ba, wata 3 ba a kunna tukunyar da za a dafa abinci ba saboda babu. Me kuke ci? Nana ya take ce muna ɗan samun dabino mu ci mu sha ruwa. Ba na jin talaucinka, akwai wanda zai ci yayi wata 3 ba a ɗora tukunyar abinci a gidansa ba. To kaji manzo Allah, Allah ya bar shi yayi rayuwar kowa ne dan na kowa ne. To sai mu dawo falalar talauci. An san falalar wadata, an san falalar kuɗi, an san falalar mulki, an san falalar ilimi, amma ba a san falalar talauci ba. Kuma gashi manzo Allah ya rayu rayuwar kowa, kuma shine abin koyin kowa. Akan haka yayi addu'a, dan uwana talaka, kai na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai dai in ka bar shi. Ya ce Allahumma ahaini miskinan wa amitni miskinan wa hashirni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni miskini dan talaka ya ji daɗi. Allah ka kashe ni miskini dan talaka ya ji daɗi. Allah ka tashe ni cikin miskinai ranar alkiyama, talaka dan ka san Muhammadu Rasulullahi naka ne. To sai aka ce ka rayu, rayuwar duniya shekara nawa ce? 50, 60, ka daɗe 100. Rayuwar lahira kuma in ka tafi ka tafi har abada. Ta ana lissafin shekara 100, shekara 1000, miliyan 100, har a daina lissafi. To sai manzo Allah ce saboda talaucin in dai ka riƙe Alƙur'ani da hadisi, Allah ya haɗa ni da kai ranar alkiyama. Sai ka samu zama kusa da manzon Allah sanadin talauci. Ka ji falalar talauci ya fara fitowa. An ce mu layya, duk wanda ke da ikon layya idan lokacin layya ya je ya yanka dabba dan Allah. Sai aka ce ranar layya ta zo baka da kokobo. Manzon Allah ya ɗauko dabba ya yanka, ya ce Allah, duk al'ummata, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi har ya mutu bai taɓa layya ba, na yi masa wannan layya. Wannan ma falala ce ta talauci, in wanda ke da wadata baya cikin wannan layyar. Za ka iya siyo rago na miliyan 1 ko sa na miliyan 1 ko raƙumi na miliyan 1, idan ka yanka ba lalle ne Allah ya karɓa ba, saboda wani abin da ke cikin da zai hana Allah ya karɓa. Amma aikin manzon Allah gaba ɗaya karɓaɓɓe ne. Ka ji a nan talaka ya tsere maka, dan kai taka layyar akwai kila wakala, amma ta manzon Allah garanti ce, babu kila wakala. Lillahi asrarun la nadrukuha kaseeran min al-uqul. Allah yana da sirri da dama hankalin ɗan ba zai iya ganewa ba. Idan ba Allah ba sai ya ba maƙocinka naira miliyan 100 kuma ya hana maƙocinsa naira 100.
Wannan aikin sai Allah. Ba yanda za a yi kanka ya warware wannan matsala, wallahi sai dai ka bar wa Allah. Wannan mutumin kirki ne, bawan Allah. Amma idan ka rantse da Allah ba za ka fara ba. A yau akwai wanda ya tashi Kano baya da ₦100, kuma Allah ne almanu shine bai bashi ba. Idan ka rantse da Allah a yau a Kano akwai wanda ya tashi a akawun ɗinsa da naira miliyan 100 ba za ka fara ba, kuma Allah dai shi ne almudi, shi ya bashi. Kai za ka iya wannan matsala? Wallahi ba za ka iya ruwa. Ka bar ma Allah ka huta. Amsila a cikin Alkur'ani muna da ku yi kaza, ku yi kaza guda 1000. Muna da ku daina, ku daina guda 1000. Duk wannan sirrin Allah ne. To akwai al'ibra wal amsal, misali da ku lura, shi ma guda 1000 cikin Alkur'ani. To zan baka misali cikin 1000 can, bari baka ɗaya ko biyu. Wanda janaba ta same shi, an ce su yayi wanka gaba ɗaya, amma wanda ya bayan gida shi an ce kaɗai ya kama ruwa ya tsarkaka. Hankalinka bai iya warware wannan matsala. Wallahi idan duk Najeriya, duk duniya mun haɗu da ƙwaƙwalwa, ba za mu iya warware wannan matsala ba. Kawai sirrin Allah ne, lillahi asrarun la nadruku haka kasira min al-uquli. Allah sirri ba za ka iya warwarewa ba. Me yasa za ka iya warwarewa ba? Bambancin maganar Allah da bambancin maganar da ba ta Allah ba, kamar bambancin Allah ne da wanda ba Allah ba. Kana gane wannan ka samu tauhidi. Wallahi yanda ka san laysa kamithlihi shay'un, Allah bai kama da kowa ba, kuma kowa bai kama da Allah ba, to haka magana ba ta kama da ta kowa ba. In yayi hukunci yafi ƙarfin ka dan uwa. Sami'na wa da'ana, da shi sahabbai suka ci nasara. Ka ji misali ɗaya ko? Wanda ya fitar da ainihin mani a tsiraicinsa, ko ta hanyar saduwa ko ta hanyar mafarki, dole sai ya yi wanka gaba ɗaya jikinsa. To wanda kuma ya fitar da bayan gida, ga shi da yawa, ga muni, ga ƙazanta. Asalin fa mani fa ba najasa ba ne ba. Idan ka ji malam ya ce najasa ne, fahimta su ce. Amma almani kaman zilatul makhad, mani da majina hukuncin su ɗaya. To amma duk da haka ya fita a cikin bautar Allah, aka ce sai ka yi wanka gaba ɗayanka. Amma wannan ya tafi bayan gida ma sunansa bayan gida, sai ka je gurin da mutane ba sa zama ka yi shi, duk yawansa, duk ƙazantarsa, ba wanda ya sa ka wanka, da ka wanke ka zama kake. To wannan sai dai ka bar ma Allah ka huta. Idan abu yana nesa a ƙwaƙwalwarka, a hankalinka, za ka hango shi ƙarami. To ka kalli rana gobe za ta fito da safe, za ka hango ta ɗirkekiya ƙarshen nisa bangon gabas. Amma za ka hango rana daga duk iya nisa nan, za ka ta cika sansanin gabas, amma tana matsowa kusa da kai, tana matsowa, tana matsowa, tana ƙanƙancewa, tana ƙanƙancewa. Hankalin duniya wallahi bai sai warware wannan ba, sai dai Allah. To wannan bil misali yabtarihul maqal, ta hanyar misali da ke iya saurin gane magana. Talauci, yan uwa, idan Allah ya haɗa ka da talauci, kar ka yi tsaki, kar ka ji haushin mai shi, kar ka yi sabo, kar ka rena Allah, ka zage dantse ka ce Allah na da sirri da ya kaddara haka. Idan ka ga mutum ya je tsallaka titi mota ta banke shi, kai ka san ba ra'ayinsa ba ne ba, kaddara ce kauniya take aiki. Allah ya kaddara sai an yi haka. Wa ke son barin duniya an ba dole ba? To haka idan ka ga mutum cikin babu ko rashin lafiya, to daga Allah ne. Ilam bi anna awwalul wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi. Ilimin da za ku fa ƴaƴanku, matanku, jikokinku, almajiranku, ku nuna musu Allah, kun sallame su.